Bahagon Layi kashi na biyu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Samiya ta shiru tana kuka ta ƙi magana sai da Umma ta daka mata tsawa ta ce, "Zaki magana ko suna shara miki mari?" Na ce, "Me kika mata da keke? Rashin kunya ko fitsara kika mata? Dan na san haka kawai ba za ta kama ki da jibi ki ba." Samiya ta fara rantsuwa tana faɗin, "Na rantse da Allah Umma, babu abin da ne mata. Matse mini kaina take a cinyarta shine nake ta motsu motsu. Wallahi Umma, haka ta zuba mini rankwashi a tsakiyar kaina tana zagi na. Kuma Umma, abin da yasa nake motsu motsu da na sun koyar da kaina akan cinyarta, wani irin wari da ɗoyi ne yake damuna. Ciki na ya ta murɗawa na ciwo, shine fa idan na ɗago sai ta dake ni ko ta rankwashe ni. Yanzu haka ma baki ji yanda ciki na ke ciwo ba Umma. Sai da na ɗan yi aman nan ma na ɗan ji daɗi fa." Umma ta yi kasake tana sauraron Samiya, ta tabbatar gaskiya ta faɗa ba ƙarya ba. Ba yau bata fara jin zancen wari da ɗoyin da mutane ke shaƙa gun Harira ba da zarar ta zo yi musu kitso ba. Ta ji zancen a wurare da dama, to rashin menene, wani irin wari ne haka? Sannan dan mugunta ta dinga zaluntar yara tana dukan su kamar bayinta. Tabbas idan tana yi wa wasu sun haƙura, ita ba za ta jura ba, ba za ta yarda ta dinga cutar da ɗiyarta ba tana ji tana gani ba. Wallahi sai ta ɗauki mataki akan dukan da Harira ta yi wa Samiya. Janyo Samiya ta tana rarrashin ta, ta share mata hawaye, sannan ta ce mata, "Ki shiru Samiya, insha Allahu daga yau kin daina zuwa kitso gun Harira. Ko ba zan ƙyale ta ba sai na bibi ko kadin dukan da ta yi miki, domin ban haife ki jaka ba. Haka nan ke din ba baiwa bace ba, kina da gatan ki kuma ina son ki, don haka ki shiru da bakin ki, za ki ga matakin da zan ɗauka. Yanzu tashi mu je ɗaki na shafa miki rob a ƙeyarki ko za ta ɗan warware, dan tabbas za ta iya sakar miki da kaluluwa ko wuyan ki ya ƙandare." Samiya ta miƙe suka nufi ɗaki ita da ummanta, zuciyarta ƙal saboda a can an ce ta daina zuwa kitso gurin Harira. Ummanta ta lalubo rob ta mulka mata a ƙeyarta, Samiya ta dinga hawaye saboda zafin da take ji. Da ta gama shafa mata ta ce ta je ta kwanta ta huta. Samiya ta bi lafiyar katifa tana rintsa idanuwanta. Kanta ciwo yake saboda azabar rankwashin da ta sha. Ga ƙiya duk ta ɗaure ta sha ɗaɗo. A zuciyarta Allah ya saka take ta jera wa Harira. Umma kam tsakar gida ta koma tana tattare shinkafa da ta ɓarar. Sai faman sababi take tana tsinewa Harira. Haka nan zuciyarta na tunanin matakin da za ta ɗauka akan ita Harira. Wannan kenan. To suna isa gun ɗan damaso mai kayan miya suka tarar da layi kamar yadda suka yi hasashe. Amma ga mamakin su sai suka ga yayi wata ƙofa ta langa-langa gajera ya katange tsakaninsa da mutane. Illa wata bula da ya bari ta nan mutane suke miƙa masa kuɗi yana ba su abin da suka zo saya. Wato ɗan damaso kenan ya gaji da muntsini da cakurkurin da yake shagon mutane, shi sa ya ɗauki mataki don sama wa kansa mafita. A baya idan cikowa ta yawa kowa yana son a sallame shi, haka ma masu zuwa za su yi ta muntsine shi suna hayagaga da kiran sunansa akan ya sallame su. Da ya fuskanci cutar suke yi kawai sai ya fara ɗaukar matakin ramuwa, yana kula da duk wanda ya mintsine shi da gwiwar hannunsa. Waya kuma sai ya fidda sabon salon katange kansa don ya tsira daga muguntar mutane. Suna tsaya gefe suna ta shiƙiyancin su, kowa zai wuce sai ya kalle su ya Allah wadare da su. Ganin ɗan damaso ya ƙi kula su yana ta sallamar yara, sai Habiba ta matsa tana ture yaran jama'a, sannan ta ɗaga murya kamar ba mata aure ba, ta yi wa ɗan damaso masifa. Tun da muka zo na amma ka share mu sai sallamar wasu kake yi, idan ba za ka sayar mana ba kawai mu ƙara gaba. Ya ɗago kansa ya dube ta, duk ya haɗa uban gumi, fuska ta cakuɗe. Dama tabarkallah gashi bai kiran har shuni yake yi. Ya girgiza kai ya ce, "Duk wajen nan ku ne ƙarshen zuwa, ya kamata ku bari a sallami waɗanda suka riga ku zuwa domin yin adalci. Amma tun da ku ƴan wutar ciki ne, faɗi abin da za a baku a sallame ku tafi." Haushi ya kama Habiba, wato ma su ne ƴan wutar cikin, ai ko tilas su fanshe wannan rainin hankalin da ya musu. Shi yasa cikin izgili ta murguɗa baki ta ce, "Tambaya ta kake yi da abin da zaka ba mu? To me irin sunanka zaka ba mu?" Yi shiru yana tunanin abin da take nufi. Da ya kasa ganowa sai ya dubo ta kawai ya ce, "Me irin sunana kuma? Dama a cikin kayan miya akwai mai suna na Jabiru ne?" Su Zara'u da suka matso suka kwashe dariya suna tafawa. Sannan Harira ta buɗi baki cikin shaƙiyanci ta ce, "Au, wai dama sunanka Jabiru? Amu billahi al'azim da tattasai ɗan da maso muka sanka, kuma da haka muke kiranka da shi." Jabiru mai kayan miya ya ji ya muzanta sosai. Jabiru mai kayan miya ya ji ya muzanta sosai saboda dariyar da yaran gun suka kwashe da ita, amma babu yadda zai yi. Haka ya gyaɗa kai kawai yana duban su ya ce, "Dan kanku aniyar ku ta bi ku, na nawa zan baku? Gara na baku ku kauce min da gani." Shafa'atu ta masa gwalo ta ce, "Mun fasa siyan mai sunan naka, ba mu tumatir da albasa kawai na 50." Ya zuba musu ya ba su, suka bashi kuɗin suna ta masa tsiya da shaƙiyanci kala kala. Wai ya rage ciki a cikin kuɗin da yake samu ya siyi man bleaching ya goga, ko ya rage shunin da yake yi.
Ransa ya kuma ɓaci har sai bai san lokacin da ya saki tsaki ba ya tanka musu ba. Allah ya tsare ni da shafe-shafe, ko an gaya muku ni ɗin ɗan dauɗa ne da zan yi bleaching? Shashashin mata kawai marasa hankali, wallahi kun yi asara. Mazajen ku ba su sa aure ba, domin gara su aura akuyoyi. Su san abin da suka aura, tumakai kawai da ba su san darajar aure ba. Gwalo suka yi masa suna tuntsura dariya. Habiba na cewa, can da ya warka wahalar ka ce, matsalar ka ce can ta matse maka a matse matsin bakar hammatarka. Ka taimaka wa kanka ka shafa man bleaching ko ka dawo asalin sunanka na ɗan damaso. Kaga dai shi tattasai ɗan damaso ja ne, kai ko baki kirin kake tamkar sabulun nan mai suna Baba da ɗoyi. Haka suka dinga yi wa Jabiru wulaƙanci har suka tafi suka bar shi na cizon yatsa kamar ya kuka. Ya ɗauki alwashin tilasta kai ƙararsu wajen mazajensu domin a yi masa tsakani da su, su daina zuwa wajen shi sayayya, domin duk lokacin da suka zo sai sun wulaƙanta shi, zuciyarsa ta yi baƙi. To ina dalilin haka kuwa? Tilas ya ɗauki mataki. Ya gaji da jurar wulaƙancin matan da ba shi da wani haɗi da su. Wannan kenan. Har suka isa gida suna dariya da zancen Jabiru ɗan Damaso. Suna ƙulla layin nasu suka hango Sunusi ƙofar gidan Saratu a tsaye. Shi da Salisu suna magana. Shafa'atu ta taɓo Harira tana cewa, Harira, sai ta sahunki, ga mijinki can, shi kuwa me ya dawo da shi da tsakar ranar nan? Harira ta taɓa baki tana hararar bayansa ta ce, oho masa magulmaci, duk maza suna gun neman abinci amma shi da tsakar rana ya kamo hanya ya taho. Kuma ni na san abin da ya dawo da shi, kuma wallahi yanda ya dawo haka zai koma, ba zan bar shi yayi ba. Wai kina nufin har yanzu Sunusi bai canza halinsa ba duk jarabar da kike masa? Cewar Habiba tana kallon Harira. Harira ta tsaki ta ce, ta ina zai canza? Yana nan yana halinsa na tsolantaka. Ku dubi nisan wajen da yake aikin bulo, amma ya gwammace ya dawo gida a kafa ya yi kashi idan ya matso shi akan ya biya ₦30 ya shiga gidan wanka ya yi. To wallahi yau ko zai yi a wando ba zai mini kashi a masai ba. Suka tuntsire dariya a lokacin da suka iso ƙofar gidan Harira. Da sauri Sunusi ya bar Salisu ya nufo su yana washe baki kamar wani dolo. Salisu ya kaɗa kai shige gidansa yana tsaki. Ba ƙaramar tsana yau matan nan ba, saboda a ganin shi su suka lalata masa tarbiyyar matarsa. Burinsa bai wuce mallaki gidan kansa ya tashi daga wannan bahagon layin ba. Yanzu ma ya fito ne waje don ya sha iska saboda zafin da Saratu ta haɗa masa. Shine har Sunusi ya zo ya tarar da shi. Sunusi kam yana isowa gaban su da sauri Harira ta ɗaga masa hannu ta dakatar da shi daga su ɗan da ya fara yana dariya. Faɗi yake, in yamba kaga Harira ta da ƙawayenta. In ce ko daga wajen cefanen ake ne? Yau kuma wane dabgen za mu sharɓa ne? Wata shegiyar harara ta galla masa. Ta buga mugun tsaki ta buɗe gidan ta kalli su Habiba ta ce, ku shiga ku fara ƙoƙarin ɗora mana girkin, ina zuwa. Suka shige suna wa Sunusi dariya gani yadda ya sakato a gaban Harira. Suna shigewa ta waiwayo tana kallon shi. Ganin ƙafafuwansa na rawa ta tabbatar kashin ya matse shi sosai. Ai kuwa kallon raini ta masa sannan ta ce, to fara sarkin kashi, daga ganin wannan yaƙen da kake yi kashi kake ji, kuma na rantse da Allah ba dai a gidan nan ba. Ka san inda dare ya maka tun wuri. Kaga dai yana da baƙi yau. Duti na ne a gidana za a yi girki. Ba zan lamunce ka shiga ka cika musu gida da ɗoyi ba, domin kaf duniya ban ga mai warin kashin ka ba Sunusi. Hanzarta ka bar nan kar na sakar tun kafin ka sakar min shi a wando guda ya ishe mu. Sunusi ya fara magiya yana roƙonta akan ta taimaka ta bar shi ya shiga domin a matsayi yake. Amma fiyar Harira ta ki amincewa. Daga ƙarshe ma shigewa ta gidan abinta. Ya bi ta a baya yana roƙonta a sada ta garo ƙofar za ta danna sakata. Ba zato ba tsammani ƙyauren ya daki goshin Sunusi ya koma da baya yayi faɗuwar 'yan bori. Kamar ya kuka saboda takaici sosai ya buga har ƙugunsa sai da ya amsa. Wai shi da gidansa shine mai biyan kuɗin haya amma ba shi da kataɓus saboda tsabar bala'i da masifa matarsa ma bai isa ya sarrafa ta yadda yake so ba. Ya rasa ina zai sa kansa da masifar Harira. Haka ya daddafa ya miƙe domin neman gidan wanka ya gabatar da uzurinsa. Dan tabbas idan ya je idan ya sake zai iya sakin kashin a wando saboda matsar shi da ya da yawa. Wanda hakan kuma abin kunya ne a gare shi. Shi kam Salisu yana shiga gidansa ita sakin tsaki yana harare-harare. Saratu da ke zaune a tsakar gida da ɗaurin ƙirji ta juyo tana kallon shi. Gani ya ja kujera ya tsugunnu ya zauna bai mata magana ba, ita ma sai ta share shi. Can ta ji sai sakin tsaki yake yi a jajjere. Haka yasa ta ɓata rai ta kalle shi tana danna masa harara ta ce, kai a hankali dai Salisu, domin duk mutumin da ya cika tsaki ko tsaka to tsaka yake zama. Haba duk ka fi ka dame daga fitar ka sai ka dawo ka ishe ni da tsaki a gida. Idan wani abin ne ya bata maka rai ba sai ka ji da lalurar ka ba kai kaɗai ba. Haka ka zo ka tasa ni a gaba ka addabe ni da tsaki akan menene? Bari ka ji na faɗa maka. Wallahi ni gabaki ɗaya Salisu bana ƙaunar zaman ka a gida domin kana takura min wallahi. Kana shiga rayuwata.
Kai min wani shirma a gida, ina son shan iska amma ka tare ko ina. Wallahi daga fitar ka baka ji inda na ga filin gurin ba. Amma kana dawowa duk ka bi ka babbake ko ina. Kai, Allah ya raba mu da kiba irin taka Salisu. Abu sai ka ce sunduki. Salisu ya wani irin murmushi ya takaici mata banzan kallo sannan ya ce, ai kin san babu abin da zan fita da ci karo da shi ya bata mara irin akuyoyin ƙawayenki. Mata marasa kamun kai da nutsuwa. Lafiya ƙalau na auro ki a matsayin ki na yar gidan malamai Saratu. Amma zuwan ki layin nan kin haɗu da su kuna shashanci da tumasanci. Kina yar malam amma kin ki halin malam ko ga wata tsinanniyar ɗabi'a da kika kwasa ta leƙe. Haka shekaran jiya Najibu mai shayi ya kawo mini ƙararki. Wai kullum zai shige ta layin nan kina maƙale jikin ƙofa da ɗaurin ƙirji kina leƙe. Duk wanda zai shige sai ya kalle ki kin kalle shi. Wallahi Saratu ina nan ina addu'a Allah ya bani, Allah ya bi mana haƙƙina na zubar min da mutunci da kike. Ina son ɗaukar mataki a kanki amma kunyar malam ta hana ni miki haka. Amma ki tabbatar idan baki sauya hali ba ina dab da zartar da hukunci mummuna a gare ki. Ya numfasa kafin ya ɗora cikin matuƙar takaici. Magana ƙiba da kike yi kuma to ai ni na gode wa Allah tunda ƙiba ta bata sa na jibge har bana iya tafiya ba. Wasu suna nan a jibge ko yunƙura za su yi sai an ɗaga su. Sannan wani irin ihu da Saratu ta zambaɗa shine dakatar da Salisu daga maganarsa. Ta miƙe a gigice tana ɗora hannunta akan har ɗaurin ƙirjinta na shirin kwancewa cikin kwaroroto kamar wadda aka yanka ta fara magana. Lallai Salisu yanzu na sake tabbatarwa baka da mutunci. Mahaifiyata kake yadawa magana kenan saboda Allah ya jarabce ta da ƙiba har ciwon kafa yana ta miƙewa. Lallai ka tsokano masifa tunda wulakancin naka ya haɗo da iyayena. Ƙawayena kuma da kake kirarin su tumakai ne. Kai me zaka kira kanka da shi? Bunsuru? Nace bunsuru za a kira ka da shi ko kuma me? Dan rainin hankali kawai. Kai baka san zaman haƙuri kawai nake yi da kai ba. Abubuwan da suka sarƙafe ni na rashin jin daɗin zama da kai sun yawaita a gare ni. Wallahi Salisu ko mun sharanka mai kama da kukan jaki aka bar mutum da shi ai ya shiga uku. Shi kuma Najibu mai shayi munafikin Allah ta'ala don ba shi da maraba da Malam Tsalha na shirin daɗin kowa a fagen gulma da munafurci. Wallahi idan ya sake ya ƙara kawo maka gulmata har teburin shayin sa zan je ya masa ɓarnar da ta'adi. Ba abin mamaki ba ne ba ya gani da rusheshe taɓarya na je na farfasa kwan da yake toya wa mutane. Da ƙarshe in sauke masa a kafaɗarsa ta hagu. Kai kuma Salisu mu zuba ni da kai shege ka fasa. Wallahi idan baka fasa cin zarafi na ba, ba zan fasa cin mutuncin ka ba a gidan nan. Madaukakin bacin rai ya fito wa Salisu, wai matarsa ta suna ita ce ta tsaya a gabansa tana faɗa masa mugayen kalamai. Cikin tsantsan bacin rai ya miƙe tsaye yana nuna ƙirjinsa ya ce, Saratu, ni ke faɗa waɗannan mugan kalaman? Ta ƙara hayyako masa kamar za ta gwaguye shi. Na faɗa ɗin, yi tsoron ka zan ji da ba zan faɗa ba. Ko dan ka gan ka rushe shi zubin samudawan farko. Yanzu da ka tashi kana zare min muci mucin idanuwanka duka na za ka yi ne? To idan ka fasa kai min hari ka raina iya mai ido ɗaya. Wayyo Allah, wani kukan kura Salisu ya yi nufi Saratu jin ta ambato mahaifiyarsa. Tana niyyar zillewa ya ɗaga tuƙe a hannunsa ya sakar mata gitta a gefen wuyanta. Kankace mai Saratu ta baje a ƙasa warwas tana juya wuya. Muƙamuƙinta ya kumbura sintim, kukan ma ya ƙi zuwa saboda yadda dukan ya gigita ƙwaƙwalwarta. Dan ji dai kamar bulo inci 9 Salisu ya muƙa mata. Salisu kam yana cika aiki ko kallonta bai ƙara yi bai tsallake fice daga gidan domin tamkar kumurcin maciji haka yake kallon fuskar tata. Wannan kenan. To su Harira kuwa suna can suna girka ɗan malele suna zuba hauka. Babu wadda ta damu da ta tashi ta sallah a cikin su don bayan sun gama ma hira da gulmace gulmace suka zauna yi har Saratu suka zuba, amma aka rasa mai zuwa ta kai mata, wai duk tsoron Salisu suke yi. Ba sa son shiga gidan idan yana nan. Shafa'atu har da cewa ni fa idan na gan shi sun buƙe a gabana suna kamar zai haye kaina wallahi. Ni na rasa yadda Saratu ke yi da wannan bijimin mutumin. Shi yasa bata da aiki sai na ciwon haƙarƙari da kuma ƙirji. Bai dama wannan shirgegen mutumin ya hau kanka ai ka banu dan tsaf numfashi zai iya gagaran mutum. Haka suka dinga cin mutuncin Salisu suna dariya sai gefen magariba sannan kowace ta nemi komawa gidanta. Sai kuma washe gari za a kuma haɗuwa a gidan ɗaya daga cikin su. A yini ana ta shiƙyanci da gulma da yi da mutane. Haka abin nasu yake tafiya kowace da ranar dutunta. Saratu ce kawai ba za a cika zuwa gidanta ba saboda Salisu ya ce duk wanda ya sake gani a gidansa sai ya karya mata agarar kafafuwanta. Ita kanta Saratun ya hana ta zuwa gidajen nasu a zauna zaman hira. Sai dai idan baya nan ta saci hanya ta fita. Wani zubin har tabarma suke shimfiɗa a layin su zauna zaman hira da shan iska. Saratu kuma ta dinga leƙen su ta zauren gidanta kenan ana caccafkewa da ita. Abu ya zame musu kamar bala'i da masifa. Wannan kenan. To a gari misalin ƙarfe 9 na dare Baba Lolo mijin Habiba ne tsaya a ƙofar shagonsa na sana'ar aski. Yana kullewa don haramar komawa gida sai ya ji ana sallama a bayansa.
Waiwaya a hankali yana amsa, ya ci karo da Baba Dalha mai sayar da tsire. Baba Dalha ya miƙa masa hannu suka gaisa, sannan ya dube shi ya ce, "Ba dai har ka tashi ba, ashe da ban hanzarta ba da ban same ka ba kenan." Baba Lolo ya murmushi ya ce, "Wallahi na tashi yau da wuri, nake son komawa gida. Yau gaba ɗaya gajiya ta yi wa ilahirin jiki na ƙawanya, baba." Baba Dalha ya jinjina kai ce, "Haka ne kam, ai neman na kai akwai wahala. Ni ma na baro yaro ne ya kula min da wajen sana'ata saboda ina son magana da kai. Da fatan zaka bani lokaci ka magana ta kyakkyawar fahimta, daidai na ga yanayin naka a gajiye kake." Baba Lolo ya kalli baba ya sake murmushi ya ce, "Babu komai baba, ina sauraron ka. Allah dai ya sa lafiya." Baba Dalha ya sauke numfashi ya ƙasa da kai, sannan ya fara koro jawabi. To anan za mu tsaya, sai ku biyo.